Laya su bawa su ce in ya rataya kowane gida zai iya shiga ya sata ya fito lafiya. Da sunan malanta. Kuma su kira mai gidan su bashi laya, su ce ka rataya barawo ba zai shiga gidan ba. Ya ba mai gida laya ya ce barawo ba zai shigo ba. Ya ba barawo laya ya ce ba matsala kan za ka shiga. Yanzu wannan ya haɗa rikici ko bai haɗa rikici ba? Yanzu akan samu an kwakwale idon jariri. In ka bincika sai ka samu mai wani mugun malami shine zai haɗa wani lakani ya ce a kwakwalo idon jariri ya haɗa. A yanko farjin mace, a yanko nonon mace, a tono gawa daga cikin kabari a ɗauko likabanin a kawo. Wannan duka ɓatar da al'umma ne suke yi. To waɗanda suka ɓatar da wasu a nan rayuwar duniya, suka raba su da hanyar Allah, suka raba su da hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a wannan lokaci za su yi magana a gaban Allah, su ce wa Allah ha'ula allazina agawaina, ga waɗanda muka halakar nan, ka gan su ga sunan mun halakar da su a duniya in ji Allah. Ga sunan mun halakar da su, suna faɗa wa Allah. Sai su ce wa Allah to amma fa ba da tsiyatsiya muka tilasta su ba, kar a ga laifin mu. A gawaina mun kama gawaina. Dama halakakku ne shi yasa muka halakar da su kamar yadda muka halaka. Mun kira su ne kawai muka ce ku zo a yi shagali, suka ce sun ansa. Maluman sunna na wa'azi suka toshe kunne suka ki saurarawa. Muka ce kai ku rabu da su, ai baka da matsala, ga hanyar da za a yi maka kai kuɗi. A Katsina an taɓa kama mutum yana luwaɗi da sabon musulunta a